Niƙabinta da hijabinta da komai, za ta je ta halarci muhadara. Aka zo aka kama ta, aka ce ta yi kidnapping a cikin tsakiyar birni. 'Yan sanda suka kama ta, aka je aka ƙwato ta. Kusan wani abu kawai sai dai a yi magana, domin mai laifi ya shiga police station, kuma an ce daga baya an fitar da shi. Wannan wani abu ne na daban. Kuma da aka fitar da ita, ba a jima jami'in tsaro ko guda ba. Wannan ba abin da hankali ka ɗauka ba ne, hankali bai ɗaukar wannan. Amma an ce sun gagari jami'an tsaro, sun fitar da ita, kuma a gaban doka suka ƙona ta, suka kashe ta, kuma suka ƙona ta. Jama'a, kuna tunanin ana son a zauna lafiya? To kun ga abin da daga cikin abin da aka ce hukuma yau, hukumar Najeriya ita a first class, ita ce sahun gaba 'yan ta'adda. Shugabanni su ne sahun gaba 'yan ta'adda, saboda duk inda mai laihi zai zo ya baje abin gansa, wato ya baje ƙawahuwansa, ya baje shekarsa, ya aikata abin da ya kaso, kuma gaban hukuma ba a iya mai komi. Kuma mijinta ya zo, sauran shaidu sun zo sun bayyana da cewa ita wannan mata ba ya ta'adda ba ce, amma ka yaji ba don komi ba aka kashe ta saboda tana musulma. Ina manyan mu? Muna da su? Ba mu ma da su ai, don wasu wa babu kaka, tunda ba a taɓa lamarinsu ba, ba a taɓa inda yanzu an yi magana cewa za a ainihin a taɓa mukamansu, da shine za su zabura. Amma yanzu ana taɓa musulunci, wanga irin cin mutunci da aka yi, mutum bai laihin komi ba, an kama shi kawai an kashe shi. Akwai wani bawan Allah nan Kara, daga sunan jayayya, kuma shi yake da gaskiya, kawai aka yi mai kwatsam aka ce da shi ya zagi manzo Allah. Ko da aka duba an kashe shi. Haka za mu zama, jama'a? Wannan hukuma muna ta faɗi, in tura ta kai bango, babu yadda za a yi hukuma ta iya kula da lamura ba, kuma lamura ba za su daidaita ba. Idan ana yin zalunci haka, hukuma ba ta daƙile shi ba, yana girma, yana girma, yana girma. Mutumin da bai laihin komi ba a kama shi, ga hukuma a yi ta gashi an yi takun saƙa mai tsawo, amma su kansu waɗanda suke jami'an tsaron su kasa magana a ƙarfafe su da wasu jami'an tsaro, domin wagga mata wadda take barrantatta ta ba ta yi laifi ba, wato a kuɓutar da rayuwarta. Aka iya suke tsayin daka lalle cewa wato sai sun fitar da ita. Sannan aka bi musu da suka so, sannan suka kashe ta, sannan suka ƙona ta a cikin wagga ƙasa wadda aka magana rule of law. Irin wannan abu ko yaushe malamai suna hangen wata wuta wadda idan har aka ƙyale ta ta ruru ba iya kashe ta. Hukuma ta shiga taitayinta, su sani cewa Allah zai tambaye su. Waɗannan shugabanni su sani rayuwar mutum ɗaya in ta tozarta, sai Allah ya bincike su bincike na ƙwaƙwaf, su yi masa bayani yadda rayuwar shi ta tozarta. Amma su ƙyale lamura suna da tafiya haka, zalunci na gudana, lamura iri-iri waɗanda suke babu daɗin ji. Al'amari ga yana yana gudana, kuma ba don ya fi ƙarfin hukuma ba ne. Idan aka ce za a yi zaɓe wata jiha, za ku ga irin tsauraran matakai da za a ɗauka. Kuma akwatin zaɓe a nan ƙasar ya fi mutunci da daraja ta rayuwar ɗan adam. Don ba ka yiwuwa yanzu inda akwatin zaɓe yana aka ce an ba jami'an tsaro sun shiga da shi police station, to duk wanda ya zo nan za a ba shi umarni a kashe shi. Haka ne ko ba haka ba? Sai aka jama'a, muna gaya muku wannan matsala babba ce, wallahi tallahi babba ce.
Kuma yadda muke ta jin waɗannan abubuwa, wata rana ga mutum haka kawai za a ganka a ce maka ka aikata laifi, kuma ba li ba la, a ɗora ma laifi, kamun a ce kwabo, in hukuma bata shiga ba, kai ma sai labari. Tunda irin wannan ne, kuma ga shaidannu ma, ga bincike ana yi, amma kuma saboda su jama'a, yadda lamarin ya bayyana, sun bi son ransu, yanzu sun ga cewa ma sun fi ƙarfin hukuma, sun aikata abin da suke so. Muna kira ga hukuma, domin an samu wasu 'yan kanzagi na human rights sun fara magana. Dama wannan da a ce an taɓa Kirista ne aka taɓa, da yanzu ga ina tabbata muku, hatta manyan-manyan namu wanda muke ganin cewa suna toro nan, da yanzu sun tadda jijiyar wuya an taɓa Kirista, saboda Kirista yana da gata a Najeriya. Hai Allah, kana ganin waɗannan shugabanni, Allah kai muna maganinsu, Allah kai muna maganinsu. Yo, yawan mu, kamar da manzon Allah yake cewa, yawan mu ya zama yawan banza, yawan kumfan teku. Sahabbai suka tambaya manzon Allah, "Ya Rasulullah, amin qillatin, kaɗan ne muke, wato adadin mu ɗan kaɗan ne?" Manzon Allah ya ce, "A'a, sai dai ba ku da haɗin kai, kun wawatse, ba ku da shugabanni, kun tarwatse, yawanku ya zama tumɓuka, wato ainihin kumfan gebe. In gebe komi yawan shara, in gebe ya zo sai ya wawargaje ta, ba su da wani amfani." Saboda haka, ya ku bayin Allah, dole mu tashi tsaye. Ba mu da ƙasa wadda ta wuce wannan ƙasa, ba mu da al'umma sai al'ummar mu. Kuma mu ba mu zalunci waɗanda muke tare da su ba, amma kuma Musulunci bai yadda da cewa mu bari ana zaluntar mu kowane lokaci ba. So muna faɗi domin wannan ya zama yankin hanzari ga ainihin wanda duk yake ganin cewa bayani bai zo gare shi ba. Lalle ga ƙasa babu zaman lafiya. Kuma mu sani wannan yanayin da ake ciki, lalle in ba a taka mishi birki.